Da niyya ba, ba tare da ya so ba, haka yi nufi ba, shi ma bai san yana da wannan da wani lokacin sai yan abin ya faru gani. Haka Allah ya halicce shi. To shine abin da ake kira al'ainu cikin Hausa. An fahimta ko? Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Sahal ibn Hunayf. Manzon Allah ya yi tafiya shi da waɗansu sahabbai, sai Sahal ibn Hunayf sai je kwaɓe, an yada zango a wani wuri, je kwaɓe yana yin wanka. Sai ya sahabi ya gan shi, sai ya ga fatar bayansa, sai ki cewa kai, tun da Allah ya yi ni ban taɓa ganin kyakkyawar fata irin ta wannan bawan Allah. Allah ya ba shi kyakkyawar fata. Nan take sai Sahal bin Hunayf ya faɗi. A suje ko kanshi ba ya iya ɗagawa, ba ya iya motsa jikinsa. Sahabbai suka garzaya suka je suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka faɗa masa abin da ya faru. Manzon Allah ya ce akwai abin da ya faru, akwai wanda ya gaishe ya ce wani abu? Suka ce eh, wani ya gaishe ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Manzon Allah ya ce alama yaqtulu ahadukum akahu, dan me ɗayan zai kashe dan uwansa? Yace manzon Allah ni ba kashe shi ne ne ba, ni dai kawai na gan shi nace na kashe kyakkyawar fata a jikinsa. Yace halla barakta, ina ma ka ce Allah sa maka albarka, ina ma ka ce tubarkalla da ake faɗa wasu, ina ma ka ce tubarkalla Allah sanya alheri, kai wannan da kyau kyau da jiki, kai Allah ya sanya albarka, gaskiya garken awakin wani kan sun bunƙasa, kai Allah sanya albarka, garken shanun wani har sun kai 100, kai Allah sanya albarka, wani ya sai mota mai kyau, kai Allah sanya albarka, gidan wani kan da ya gina kan titi kaza mai kyau ne. To wannan Allah ya sanya albarka din da kace ko da kana da kambun baka din sai ta hana abin da kai ba su cutuwa. Shine ma'anar Allah barakta, ina ma kace barakallahu laka. Shi yasa ba a son yawan baki. An bayyana ko? Da zarar mutum ya kalle ka ko da ado kai kace kai gaskiya mutum tufafin da maka ke, sai kace to ce Allah sanya albarka. Dan baka sani da dole da kallon baka ko ba ya suka ga gaba da Abubakar ya faɗa kan zuwa makaranta. Sai ce Allah sanya albarka, sai ce Allah sanya albarka. Kuma wannan shine ladabin da musulunci ya koya mana. Duk abin da ka gani jikin dan uwanka ya burge ka, bayan ka faɗa abin sai ka ce Allah sa maka albarka. Kai wani Allah san barka, gaskiya abin kaza yayi kyau, gidanka yayi kyau, Allah sanya albarka, abu kaza yayi kyau, Allah sanya albarka. Mace ko namiji kowa zai faɗa haka. Sai manzo Allah ya ce lokacin da ka gan shi ina ma ka ce haka, to amma kaddara ta riga ba ta yi riga ya faɗa ba, dan haka yanzu ga sal akwai. Sai manzo Allah ce a ɗebo masa ruwa, aka ɗebo ruwa aka ba mutum, ya ce ya wanke hannayensa, ya wanke hannayensa, ya wanke mirfaqain ɗinsa, gwiwoyin hannu, sannan ya wanke fuskarsa, sannan ya wanke kafafunsa, sannan kuma ya wanke gwiwoyinsa, duk aka fara ruwa ba tare da ya zube ba. To sai manzo Allah ce a yayyafa wannan sahabi. Sai aka yayyafa masa tun daga kansa har gadon bayansa, shikenan sai tashi. To wannan kuma shine magani kenan na kambun baka. Ko da yanzu wani ya kalle kai ce kai wani ya burge ne ya faɗi ya suma, to sai mu tsare shi, mu sa yayi alwala. Wadansu malamai suka ce alwala za mu ce, wadansu suka ce a'a, waɗannan gaban da aka ce su za mu ce ya wanke, sai mu ɗebo masa ruwa a wani kwano ko wani koko ko wata roba, sai a riƙe ruwan yana wanke jiki, ya wanke nan gurin, ya wanke hannayensa, ya wanke gwiwoyinsa, ya wanke atraful qadamain, wato kan in yatsunsa, sannan kuma ya wanke dakhilat izarihi. Abinda ake kira dakhilat izarihi, tufafinsa ko wandonsa da ya sa ko rigarsa ta sa a jikinsa, sai yi bai bai da ita, sai mu tsoma ta cikin ruwan, sai mu maka, sai mu yayyafa a jikinsa. Ina fata mu to wannan shine at-tibbun nabawi, likitanci daga taskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da dukkan wanda kan bin baka ya kama shi. Ina fata an fahimta. Yasa Ibnu Qayyim ma ya kawo hadisin a cikin littafin at-tibbun nabawi ne. Ina fata an fahimta. Imam al-Bukhari ma kawo shi a cikin kitabut tibb in ban manta ba. Da haka dai wannan shine maganin kambun baka. Wato idan ka kalli abu ka yaba shi, idan ka yaba shi ka ce barakallahu fika, to ko kada kana da kambun baka abin ba zai samu ba. Kun gane ko? Amma idan baka faɗa ba to zai iya yiwa ya cutu. Idan ya cutu kuma ga yadda za a yi maganin kenan. Ina fata mun fahimta. Sannan idan ba wannan ba, ba mu sa ya wanke waɗannan wurare mun yi masa ruwan ba, to kuma za a iya masa rukuya.
To ka zo kenan kuma kana ka kama hanyar komawa. Lokacin da ka sauko cikin duniya ka kama hanyar komawa ila rabbika. Dan lokacin idan ka kwana a rage kwana ɗaya.
Wa anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqama. Idan aka nuna ta aka karanta aka karanta, to insha Allah zai tashi kuma zai warware a hankali a hankali.
Shikenan kuma shi wannan ka zo mu kama shi mu ce ashe kai sarkin mayu ne, ba mu sani ba. A sa mutum a yi masa duka ko a sa shi a ɗaki a kunna barkono yadda yake a ƙasar Hausa ya sake shi ka riƙe masa kurwa. A kambin baka ne, ba da iya ba ne shi ba ka sani ba. Ina fata an fahimta. Amma mayu da muke kira maita, wannan kan matsafa ne, ba su da alaƙa da kambin baka. Domin bambanci tsakanin kambin baka da maita, mai kambin baka zai cutar da kai ba da niyya ba, maye ko da niyya su cutar da kai. Mai kambin baka lokacin da ka cutu da yayyabe ka ɗin nan baya amfanuwa da wani abu sakamakon faɗuwa da kai, ko a ce ya haɗi kuwarka ko ya ji wani ɗanɗano a bakinsa, ba abin da yake ji, bai ma san yayi ba in ba abin ya faru ba. Amma sarkin mayu ko yana amfani da wani abu. Ina ba ta fahimta. Da haka dan mu bambance tsakanin wannan, duk wanda aka ce maye ne ba, to ka sani cewa kafiri ne kenan, tunda matsafi ne, matsafi ko ba musulmi ba ne ba. An gane ko? Walakin na shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra. Duk mai sihiri kan zai zama abin nan. Kawai wani tsuntsu ya wuce a ce ya hawa tsuntsu ya faɗo, ko kila ta iya kan bin baka ne. Amma idan da niyya yayi haka da ba shi, dan da wani tsuntsun zai wuce lafiya, wani tsuntsun idan yana so ya nuna muku ya ga ya harare shi ya faɗo, to tsafi ke kenan, matsafi ne. Ko ya kalli katangar gidanka ta zage, ko ya kalli motarka ta kama da wuta, to wannan sarkin matsafa ne. Idan ana shari'a musulunci sai a tsare shi, a kira mutanen gari, shikenan sai a kalle masa kai, kowa ya huta, ko a harbe shi ko a yi masa dukkan wani abu, dan saboda samuwar irin su a cikin jama'a illar su tafi illar ɗan fashi da makami su waɗannan matsafa. Ina ba dan kun fahimta. Don za ga wanda za a ce irin sarkin mayu ne, za ka ga yawanci ba sa sallah. Za ga mutum na tafiya ma ana masa kirari, ya ce wai in ya sa ga masa gaba so tafiya yake, amma ba sallah ba. Ana yawan mutum kirari. Sannan kuma za ga idan ka zo ka ajiye kankana a gaban mutum, yana daga can gurin tsakanin su da ita kamar yadi 50, idan ya kalli kankanar kawai sai ka ga yana mummotsa bakinsa, sai ya gana jefar da ƙwallon kankana din. Idan aka jima ka je ka dake ta, sai ga cewa duk ya cinye abin da ke ciki, kawai kwamsan ne ko abin nan bawanta ne a baya. Wato wannan ai lallai baye ne, ba kan mun mutu ne, wannan mai ta ce tsafi ne kawai. Dan kar ku hada shi da wancan kambin baka daban, mai ta daban. An gane ku? To shine la yuzliqunaka bi absarihim. Abin da yasa malaman hadisi ke kawo wancan hadisi, ma'ana waɗansu saboda kambin baka ɗin su ma kallon da suke maka da sun kusa ma su saka faɗi, ka tuntsura ka faɗi. Amma Ubangiji ta ce wallahu ya ci muka, tsaron da Allah ya maka ne shi yasa duk masu kambin bakan cikin su da ma mayin in akwai mayin ba su suka iya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai ma a yau idan kana yin irin waɗannan azkar waɗanda za su zame maka kariya, wato kana yawan karanta kula uzai, kana yawan karanta ayatul kursi, kana yawan karanta amana rasul, duk zafin mai tsafi ba yadda iya da kai, kuma duk mai kan maka ba yadda iya da kai. Sai dai da kariya faɗa kar ka sai ai ba komai tunda muna azkar, ko da bai ce barakallahu ba, ai kuma zaka tunatar da shi ce Allah ya sanya albarka mana. Sawa'un mota ce kai gida ne, a'a tufafi ne ka sa maka kyau, lalle ka rubutar da mutane su saba faɗin haka. An fahimta ko? To wannan shine ƙarshen suratu Nun wal qalami ma yasturun. Kai tsaye za mu shiga cikin suratul Haqa, wanda ita ce sura ta 69 a cikin jerin surorin Alqur'ani daga sama, kuma sura ce wadda take makiya, tana ƙunshi da ayoyi 52. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon fahimtar ayoyin ta daidai da faɗin daidai da aikata daidai. Allah ya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة.
Abdullah dan Abbas ce alhaqa ɗaya ne daga cikin sunayen ranar tashin kiyama, kamar da ake kiranta alhaqa, ana kiranta alqari'a, ana kiranta as-sa'a, ana kiranta alwaqi'a. To kuma lafazin alhaqatu da kuma kace alhaqaqatu, wato bilqaf guda biyu, da kuma alhaqu, duk ma'anar su ɗaya ne. Wato rana ce da gaskiya ke tabbata, ita ce alhaqatu, ranar da ke tabbatar da gaskiya. Malhaqa, me ya sanar da kai abin da ake kira alhaqa?
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora.